Kwamishinan Sufurin, Barista Haruna Isa Dederi, ya bayyana cewa an ɓullo da wannan shiri ne sakamakon yadda jihar Kano ke ci gaba da bunƙasa tare da yawaitar shigowar baƙi, hakan ya sa ake buƙatar tsare-tsare na zamani da suka dace da ci gaban harkokin sufuri. Nasa jawabin, shugaban kamfanin da suka yi haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano wajen samar da na'urorin na Tracker, Dr. Aminu Maigari, wanda ɗaya ne daga cikin daraktocin kamfanin, ya bayyana alfanun da jihar Kano za ta samu daga tsarin, ya kuma tabbatar da cewa za su yi aiki tuƙuru don ganin an samar da na'urorin masu inganci da za su taimaka wajen bibiyar ababen hawa yadda ya kamata.
Wannan tsari ne na samar da wata na'ura. Na'urar nan za ta kasance tana haska ko'ina na cikin birnin nan. Saboda haka, kamar yadda kuke ganin satellite tana iya ɗauko hoto a ko'ina ta haska shi, ta baza shi a duniya, to haka za a samar da wannan tsarin a jihar Kano. Ita kuma wannan tauraruwar da za ta kasance a jihar Kano, to kun san ba aiki kawai za ta yi ba. Misali, idan ka sai talabijin ɗinka, dole ka samu receiver, sannan za ka samu hoton da zai taho daga inda za a turo shi ɗin, ka gan shi a cikin talabijin ɗinka. To wannan shine ya zama wajibi. In ma an samar da wannan tauraron, to kuma dole sai an samar da na'urar da za ta kasance a jikin abin hawa. Kuma mu concern ɗinmu, wato abin da muka fi damuwa da shi, shine ababaɗan hawa waɗanda ainihin suke zirga-zirgar ɗauko mutane daga wasu jihohin ta shigo da su cikin jihar Kano, ko ta ɗebi mutane daga jihar Kano ta fitar da su waje. To muna so yayin da duk mutum ya tunkaro Kano, to tauraron zai hasko shi domin a gane waye shi.
Shi ma shugaban ƙungiyar Muryar Direbobi da Masu Baburan Adaidaita Sahu Batora, Comrade Nazifi BK, ya bayyana farin cikinsa da wannan shiri, yana mai cewa zai taimaka wa shugabanni da 'ya'yan ƙungiyar wajen inganta tsaro da kuma muradansu.
Haka kowane zamani, haka kowane al'umma suke, da kuma haka kowane tsari idan ya zo. An samu akasi da yawa kala-kala, amma in baka tabbaci, ba a yarda da wannan tsari namu ba har sai da aka tabbatar da duk abin da muka faɗa na software da kuma na hardware, tunda in ka duba wannan system akwai hardware wadda ita ce wannan tracker. Saboda haka embedded application ne wanda system ne wanda zai riƙa magana da hardware. So sai da aka tabbatar da shi, an kawo, mun kawo, an gwada, an kai mu security office, sun yi iya tambayoyinsu, majami'an gwamnati duk waɗanda suka tabbatar da wannan, sai da aka tabbatar da lalle muna da wannan abu a ƙasa. Sannan aka zo even issue na bargaining price, a tabbatar da abin da za a iya ne, saboda watakila abubuwan da suke faruwa a da ba a yi kyakkyawan nazari ba ne akan harka ɗin, misali ta harka ta kuɗi. Saboda haka sai aka zo za a yi, so sai a samu akasi bayan an zo implementation. Amma yanzu tunda duka komi namu sai da muka yi homework ɗin, muka tabbatar ɓangaren kuɗi, mun tabbatar da nawa abin nan zai ci.
Masu ruwa da tsaki akan harkokin tsaro a jihar Kano su ne suka samu halartar wannan taron. Rahoton kenan su ba Bala ce da 'yan gurasa, Kano Live 20.